Dace. Abu na 10 na ƙarshe shine mun ji su mata ba su yin walima, amarya ba ta walima, amarya ba ta walima. Babu, ba a taɓa samun ba annabi ya yi aure mata nai sun gayyaci, ko mu ce amaryar shi ta gayyaci matan sahabbai zuwa walima. Ba taɓa samun tabi'ai haka, atba'u tabi'ina ma haka. Ba haka nan ma kuma waɗanda suka biyo bayan su al'a'imma su ma dai duka haka ba a taɓa samu. To shi ko mun ji an gaya mana cewa wannan al'umma, Imam Maliku ya ce ba za mu tsira ba har sai mun tsayu ga abin da magabatanmu suke a kan shi. Ba a yin wannan maganar kin yi aure kina amarya ki yi walima ba. Don haka ku takaita ma kanku da kuɗin walima da kuke azama an gaye, babu wannan. Kawai ku yi bukinku a al'adance ba tare kuma da sa abin da yake haramun ga buki ba. Buki in an yi aure ko in an yi suna, urf ne namu Hausa Fulani, al'adar mu ce da duk sauran kabilu, illa ko waɗanne kabilu yadda suke bukukuwansu. To shi musulmi kowane irin abu ake al'ada shi, to zai lura abin da a haramun kitaban wasu sunnatan zai jaye shi. Ku yi bukinku kawai na aure, ga danginki, ga makwabta, ga abokan arziki, an taru a yi biki, a ci a sha gwargwadon hali, a ga saura, a ga juna da sauransu, ba tare da wani haramun ya auku ba. Amma banda wurin aure, in wani abin farin ciki ya same ki, ke mace kina iya gayyatar mata 'yan uwanki, danginki da makwabtanki da abokan arziki, a zo a taya ki farin ciki. Yau kin haddace Qur'ani ko rabin Qur'ani ko kwata Qur'ani, ba komi, sai a zo a yi walima, ba komi, ja'iz, ya halatta. Haka aure ya tashi, koyi bikin ango shi zai walima. Allah madaukin sarki ya dace da wannan shine abin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ga takardu guda biyu da tambayoyi guda huɗu, ba sani ba ka karanta su duka? Eh?